Rahim. Mai girma Malam Liman na wannan masallaci na Sabon Ƙaura da al'umman wannan wuri, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum. Akwai saƙo da shi mai girma sanata ya bamu, don kafin lokacin akwai lokacin da malam ya yi huɗuba a masallaci. Da ya yi huɗuba, akwai Malam Isa ya ga huɗuban, sai ya tura wa wani jigo ɗan uwa a wannan tafiya, Usman. Usman sai ya tura wa sanata. A daren sanata ya kira ni, ya ce min, "Ka san masallaci kaza?" Na ce, "Na sani." "Haka yake a unguwa kaza?" Na ce masa hakan. "To, na baka umarni, mota ne na ɗaukan gawa. Ka gaggauta, na baka kwana 2 a je a nemo mota yanda ta shiga ta fita, mota mai kyau mai lafiya a siyo a kawo musu." To lokacin ya zo wa muna program na empowerment da muke raba tallafi wa al'umma na Bauchi ta Kudu mutum 3,000. Sai zamto ba ma da lokaci. A hakan bai bar ni ba, ya ce ni ya cire ni a cikin kwamiti na wannan program ɗin, in je in masa samun motan ya fi program ɗin da za a yi. Da ba yanzu misali al'umma in ka ce a unguwan nan za ka raba 20,000, watakila in mutum 100 ne ko mutum 200, bai wuce a ce mutum 30 ko 40 ne suka samu ba. Amma wannan motan idan aka siya aka kawo, ba wa al'umman iya Sabon Ƙaura aka yi ba, ba wa wannan gunduma aka yi ba, an yi ne wa al'umma na Bauchi Local Government gaba ɗaya. Tunda wani zai iya tasowa mutumin wani waje ne, Allah ya karɓi rayuwar shi, a yi amfani da wannan mota, watakila ɗan wani jiha ne a bashi. Cikin ikon Allah haka muka yi ƙoƙari muka kawo mota. Mota shekaran jiya ta shigo Bauchi. Tana shigowa Bauchi, na kira shi Malam Isa da malam da sauran jama'a, suka zo suka yi kwamiti, suka zo suka ga mota. Aka tada mota, suka tada mota, aka yi ribas, aka dawo. Na ce ku yi bidiyo saboda al'umman da za a zo a musu albishir an samu mota, wani na buƙatan ya gani saboda yanayi irin na wasu 'yan siyasa. Suka yi bidiyo suka zo. Da dare muka yi magana da oga, ya kira ni har sau uku, wayan baya kusa da ni, sakamakon ya sa ni wani aiki. Sai ya gaya wa shi ɗan uwana abokina Usman akan cewar duk yanda aka yi gobe mu ɗauko, yau mu ɗauko mota mu kawo. Kafin mu kawo, mu yi magana da shi liman, ya yi magana da sauran kwamiti na masallaci, da wani lokaci za mu kawo mota, su su ba mu lokaci. To Allah cikin ikonsa, da na ce masa mu ɗan jira, ce aikin alkhairi ba a jinkirtawa. A kullum kana niyan yin abin alkhairi, shaiɗan na bibiyanka. To kar ka bari shaiɗan ya yi galba a kanka. To shine muka ɗauko wannan mota muka kawo. Kuma daga cikin ayyukan sanata, wannan shine ƙalilan. In kana so ga hanzarin shi, taɓa shi da hidiman addini. In kana so ka cuce shi, taɓa shi da hidiman addini. To shi yasa ya gaggauta wannan, ya ce mu zo mu danƙa muku mota. Ga kuma mota mun kawo da rakiyan abokaina su Usman Tafida, mun kawo mota yanzu da mu danƙa muku. Wannan mota da aka kawo, shi wanda ya wannan niyya, Ubangiji Allah ya saka mai da alkhairi. Ita kuma wannan mota da aka kawo ta don wannan aiki, Ubangijin Allah ya ƙara tsare ta, ya ba da ikon yin wannan aiki da ita. Ladan kuma da aka yi na wannan niyya, Allah Ubangiji ya haɗa mu a cikin wannan lada gaba ɗaya. Da wannan nake mai gabatar da mota a hannun shi Liman, shi kuma inda wani jawabi za ku ji a wajen shi na godiya, watakila a wajen shi Liman. Sunana Injiniya Musa, ku yi haƙuri ban gabatar da sunana tun kafin wannan jawabi nawa ba. Mun gode, mun gode. Allah Ubangiji ya saka da alheri. Malam, bismillah.
Ba damuwa, insha Allah. Na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلامه على عبده المصطفى نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ni tunda wannan abu ya faru, nakan ce wa liman da Malam Musa ina fi su murna. Wato abin da ya faru, kamar yadda shi injiniya ya faɗa, tabbas haka ne.
Ni dai na samu alaƙa da shi Distinguished Sanata Lawal Yahaya Gumau ne ta hannun Malam Usman, wannan ɗaya daga cikin hadimansa, wanda yake mutum ne mai ƙoƙari, shi Malam Usman mai amana. Ina ganin wani abu zan buga Malam Usman sai in gaya masa. Kuma tattauna haka kawai muka haɗu muke yi. Wata rana na zo wucewa, ya zo wucewa, ban san shi bai san ni ba, amma aboki kuma wani aboki ya haɗa mu da shi, ni ma aboki ne, shi ma abokinsa ne. To sai da ana maganan addini haka sai ke shi Malam Usman ke cewa to ya kamata ire-iren ku mu kai ku kusa da jikin sanata saboda ba da gudunmawa a ɓangaren abin da ya shafi addinin musulunci. Ya ce ba matsala, sai ba shi namba na kai tsaye kuwa. Sai washe gari kawai ce a ɗauke ni a kai ni inda yake. Ha muka ji muka zauna muka yi taɗi lafiya, alhamdulillah, muka gaisa cikin abubuwa na mutunci. To daga nan alaƙa ta ƙullu. To wannan ne na takaita ne yadda na ga malam ya yi huɗuba ta Juma'a a wannan masallaci mai albarka, yake cewa babu motar gawa a wannan yanki za ta ɗauki gawa an yi rasuwa. Wala hankali na sai mummunan tashi. Na ce to yanzu a ce gawa musulmi an yi rasuwa babu yadda za a ɗauke shi a kai shi makabarta, wannan ai ba ƙaramin abu nan ba ne. Kai tsaye ina ganin huɗuban kawai sai na ce bari in fara turawa shi Malam Usman, saboda ba kun yi ba, nakan so duk abin da zai yi in bi ta wajensa saboda shi ya haɗa ni da shi. To sai in ce komai sai in Malam Usman ya ce to kai kan ai sanata naka ne, ka kira shi ma, in ba ya ɗauka ba in ga kiran ka kuma zai zo ya kira. Sai in ce a na fi so dai in gaya maka Malam Usman kafin tura. Dan tura ya tura masa a daren, sai shi Distinguished Sanata Lawal Yahaya Gumau, kun sani nakan yi wani abu, nakan ƙara masa, nakan ce Kadimul Islam, wato mai taimakon musulunci, mai hidima musulunci. Kamar yadda ya faɗa, wallahi in dai abu na addini to shi a nan yake. Hatta matsaloli da suka sami shi a ɓangaren siyasa galibin su wallahi saboda addinin sa ne. Saboda a zo da abubuwan da ya sa wa addini ce ba zai yi ba, da a zo abubuwan addini ce ba zai yi ba, sai wannan ya zama kamar wani daban-daban. Kuma kun san wai kowane tsuntsu na kukan gidansu ne. Wani mawaƙi ga cewa inna tiyura ala ashkaliha taqaw idza ataka mazammati min naqisin ko wa fatilka shahadatun bi anni kamilu, inna tiyura ala ashkaliha taqaw. Yace wai in an samu wani mutum da ba shirme sai ya zo ya zage ni, to ai wannan yabo yake mun. Yace kowane tsuntsun kukan gidansu yake yi, haka bai ma'anar writing kenan. Kuma da gaske ne, kowane tsuntsun ya tashi yanzu zai sauka a inda yake ne. Shi tarbiyarsa da abubuwansa na addini, saboda haka duk abin da ya zo na addini bai wasa da shi, kai tsaye yake runguma abin da ƙarfi kawai yayi. Mu kuma muna gefe muna bashi wannan shawarar. Yanzu kwanan nan wani daura ne aka yi na mata, an tara mata za a karantar da su. Wallahi kawai na buga masa na ce masa to akwai fa mata za a yi musu harkan ƙara musu ilimi. Ya ce a gobe ko? Ya ce to wallahi bari in turo da wani abu ko a ba su. Haka ya turo turaman zuwa zannuwa guda 60 duka, ya ce a je a ba su. Mata sun zo ɗaukan karatu, sai ga wani kyauta kuma daga gare shi. To ana faɗan wani abu ne na addini da gurguje za ka ga ya ƙoƙari kawai ya iya gudumawarsa. Za ka ya ce mun to in Allah da Malam Isa in ban nemo motar nan ba ko to dan yi wani gudumawa. Shi ya kira ni da dare, so Allah ya sa ranka ya daɗe. Mun ka gama lami lafiya, washe gari bayan kwana 2 uku sai na sake wa Malam Usman na shiga fa abin da muka yi distinguished senator. Malam Usman ya ce shikenan, bari shi ma ya taɓa shi. Muna taɓawa na masa shikenan kawai ranar na tura masa wasiƙa cewa ina tunatarwa distinguished. Da yake abubuwa ne gaskiya da aka ba su uzuri, ɗawainiyan da yawa. Mutumin da yake da matsayin irin nasu za ku iya magana yanzu wallahi ya manta. Kai ka ba shi uzurin in baka tuna ba to ka yi matsala. To kaga wannan abin addini, abin da zai gyara mana lahirar mu ne. Dole mu yi abin da za mu yi mu matsa mu ga cewa insha Allah an kawo wannan. To muna ta communication da ranar sai kiran dare ce in Allah da motan nan da ta zo gobe. Dan na ɗauka dai ce to a zo a karɓi dan wani gudumawa ne ko 200,000 ko 300 a ce ga nasa, ya ce motar ma gaba ɗaya ta zo. An nuna masa wata mota ya ga ta yi kyau kuma ya ce a kawo ta. Kai tsaye na kira dakta dan Malam Musa, ina ganin wajen 12 dare ko na gagara bacci na kira ka, Malam Musa yana ta bacci bai ɗauka ba. Amma kira ta a malam shi yana ashe bai bacci ba lokacin, yana ta research yana karatu ko. Shikenan sai dakta ya ɗauka shi ga albishirin da sanata ya min yanzu yanzu. Na ce to insha Allah ta'ala kuma za mu zo mu yi ƙoƙari mu ga cewa abin da ya goma ya haɗa da injiniya shi muna magana da shi injiniya ce ai ga motan ta zo, kawai mu zo ma mu zo mu ga motan. Na ce to kai malam mu je, muka tafi da ni da malam da malam, wato dakta shi limamin masallaci da kuma Malam Musa. Kai tsaye muka je muka shiga aka mana kiɗin mota, yaro ya je dawo muka gani, muka ga mota tsayayya, muka ce to alhamdulillah ɗaukan gawa dai insha Allah ta'ala an samu motar ɗaukan gawa. To wannan shine abin da ya faru har zuwa abin da ya samu mota ta zo. Muna fata shi Distinguished Sanata Lawal Yahaya Gumau, Allah ta'ala ya saka masa alkhairi, Allah ya sa ladan wannan abu a mizanin hasanat ɗinsa, dan ba ƙaramin ƙoƙari ba ne kai irin waɗannan abubuwan, dan kaman ya cire musulmi daga cikin wata damuwa. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, man farraja an muslimin kurbatan min kurabid dunya faraja Allahu biha anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yaye wa musulmi wata damuwa, dan damuwa ne wannan, a ce dan uwanka, malam ya ce min wanzu sai ka ji kaman ka ɗauki gawan a ca'a ma, Saboda yadda za a yi a ɗauke ta, sai an je can ana ta neman mota daga waje mai nisa. To alhamdulillah, wannan abu Allah ya sa masa mizanin, Allah ya sa masa ladan a mizanin hasanat ɗinsa, Allah kuma ya biya masa bukatunsa gaba ɗaya duniya da lahira. Ku yi haƙuri dan faɗo wani kalma ɗaya. Kun fa malam ya faɗa dama, malam ya mana alƙawari ya ce duk wanda ya kawo motar nan da a jefa mana ƙuri'a. To muna fata ɗin a jefa mana. Insha Allahu muna nan a jam'iyyar mu ta NNPP. Mai girma sanata ya koma jam'iyyar NNPP ko mai kwando da kayan daɗi, kuma za mu je takara 2023. To muna fata ba wai don wannan ba, kawai muna roƙo ne, mun yi roƙo ne, ko muna fata za a cika mana insha Allahu ta'ala. Jama'a, Allah saka muku da alkhairi. Ina faɗan Malam Musa ba dare ba rana sai ta mun waya, in ya taɓo ni ma hin taɓa, in ya taɓo ni ma hin taɓa, in ya taɓo ni hin taɓa, haka muka ta yi. Hin kira Malam Usman, Malam Usman ce kai Malam Isa ka kira sanata mana kai, zai ce a na dai ga maka ne didan. To gaskiya mun ji daɗi matuƙa dan ka sa abu a gaba a yi nasara, shi kansa nasaran kanka take dawowa. Amma a ce ka sa a gaba kuma an yi failing bai yiwu ba, to kaga zaka fi kowa jin kunya. Shi sa na so ni na fi kowa murna da samuwar motar nan, saboda da aka yi huɗuba nan ya fara gani, kuma ni na tura ta aka yi abubuwa ne, kuma alƙawarin har ya zo ya cika. Shi ne ke cewa to na fi kowa jin daɗin murya a wannan alƙawari da shi mai girma sanata ya cika. Allah ta'ala ya saka masa alkhairi, kuma Allah ya saka muku alkhairi gaba ɗaya. A kwamitin masallaci sai haƙuri jama'a. Allah ta'ala ya saka alkhairi ga dattawan nan sun haɗu. Muna godiya matuƙa wadda ba mu da abin da za mu faɗa wajen menene mun nuna iyo irin wannan godiyar da muke yi. Allah kuma ya ba da ikon amfani da ita a inda ya dace, kuma wanda duka ya rasu Allah ya ji kanmu. Yara sun haɗa zai ina musu wasa, amma kuma abin ya taɓa ni ne wato. Nace to yara suna ganin ban san wa zai fara hawa ba. Wato ya faru ne da wani likita abokin aikinmu. Na gagawa dakta a hanya ko, na ce mata ne wanda ya mata sajari, Dakta Usman da ku ji shi yana aiki a Ningi, wanda ya mata sajari na ƙarshe ta aihu, ya ce da ba a cire, da ban cire miki ɗan nan ba fa, ƙarshe ɗan nan sai dai ku tafi tare, saboda ya yi girman da ba da ke aihuwansa ba. Ya cire mata ɗan, ya ce to in ya dawo daga Ningi ƙarfe 5 a kawo mata, zo ma ya ganta da ɗan gaba ɗaya. Wallahi ƙarfe 4 sai aka yi waya mijinta, gashi ya asalin shi ya mutu, matar da ɗan kuma sun tashi. To kun ga abin wato sai da na faɗi maganan nake wa yara sai abin ya taɓa ni. To Allah ji kanmu gaba ɗaya, Allah ya sanya mu a aljanna gaba ɗaya. Shi ma distinguished sanata Allah ya saka masa alkhairi. Mun gode, mun gode, Allah ya saka alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا وشفيعنا محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد. To gaskiyar Allah, mu a madadin kwamiti ko kuma jama'an Sabon Kaura, ba duk da cewa nan ba wai wani wuri ne na jawabi ba, harka ne na addini ya haɗa mu, kuma liman a hudubobin da ya yi ya riga ya kammala maganganu da yawa. Kuma wallahi mun zauna a nan mun daɗe, don da ɗazu kun zo kafin sallar la'asar, yanda ka san sallan juma'a haka muka yi sallar la'asar a nan, saboda mutane sun kosa, sun zauna, sun jira, kuma da yake gari ne na leburori sun tafi. Amma yanzu saboda ɗawainiya da yake gabanku da kuma yake gabanmu waɗanda suka zauna, za mu ba da dama ma mutane ko mutum ɗaya ko biyu a ɓangaren nan za su yi magana. In suka yi magana, daga nan kuma sai a yi addu'a tashi. Ai jawabi kan an kare a cikin huɗubar liman, an gama jawabi. Saboda haka tunda harkan ku ne na 'yan siyasa, mu kuma ba siyasa muke yi ba, ko ba haka ba, aikin mu kawai jefa kuri'a. To, an ba ni umarnin cewa akwai, menene abin nan, kwando da kayan marmari ko akwai shugaban jam'iyyar ko yana son zai ce wani abu ko da minti 1. To mun ba shi minti 1 sai ya zo ya yi jawabi, ya faɗi abin da zai faɗa, kuma Ubangijin Allah ya sa albarka kan wannan mota da aka
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko muna godiya ma Ubangiji da Allah Ubangiji ya turo mana wannan bawan Allah ya taimake mu da wannan mota. Shekara da shekaru muna nan muna nema, Allah bai tabbatar mana ba sai a wannan lokaci. To abin da za mu faɗa ma mutanen Sabon Ƙaura, wannan abu yanzu aka fara fa. Yanzu aka fara. Wannan kaɗan ne daga cikin aiki na Lawan Yahaya Gumau, domin mun jima da shi, mun san wane ne shi. To don haka wannan ba ƙashin wurgarwa ba ne. Ya kamata mutanen Sabon Ƙaura, yanda ya nuna mana kara, mu ma kuma insha Allahu sai mun masa kara.
In Allah ya yarda, kuri'an Sabon Kaura, kaman yanda malam ya faɗa, za mu yi iya bakin ƙoƙarinmu sai yanda ƙarfinmu ya ƙare. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. To, kafin liman, yanzu da muna tunanin shi shugaba Malam Musa zai yi magana sai liman ya rufe. Ko ba haka ba ne? Saboda uzurori da yawa. Amma dole zan yi magana ma. Abin da muke son mu gane shine, kamar yanda aka yi bayani akan motar nan, motar nan ba mota ne wanda za ka ganta ka ce na farin ciki ba. Ba mai hawa motar nan da daɗin rai, kuma ba mai sauka motar nan da daɗin rai. Amma kuma mota ce wajibinmu, wajibi ne a mallake ta. Kuma Allah ya saka ma jama'an Sabon Kaura da alheri. Wallahi lokacin da muka tada jirgin harkan sayan motar nan, billahi azimi ba ma tunanin wani ya zo ya saya mana motar nan. Mu fatanmu shine mu ma Allah ya ba mu iko mu sayi motar. Kuma muna nan muna ta ƙoƙari. Sai Allah ya kawo wannan labari mai daɗi. Gaskiya muna cikin farin ciki sosai. Dalili shine harka ne na addini. Mu kuma mun faɗa in dai harka na addini ne muna ciki, kuma za mu yi. Ubangijin Allah ya saka. Duk waɗanda suka ba da taimakonsu su sani sun sayi mota a wajen Allah. Duk wanda suka ba da taimakonsu su sani sun sayi mota a wajen Allah. Saboda haka aikin addini ko bai saya ba, za mu kuma tada wani aikin wanda za mu yi aikin addinin. Muna fata shi Lawal Allah ya ba shi iko ya zo ya shiga cikin aikin da za mu tayar nan gaba kaɗan, saboda ci gaba na addini. Muna magana akan mene? Akan addini ne. Wannan shine jawabinmu. Saboda haka mu mutanen Sabon Kaura muna godiya, muna godiya. Saboda ni na ga takaici, ni na ga an ɗauki mutum a karamar mota, babban dattijo aka sa gawansa a karamar mota aka kai makabarta. Na ga an ɗauki mutum a cukwikwiye an kai shi makabarta. Saboda haka menene matsalar mota da ba za mu iya saye ba? Dalilin da ya sa muka tashi kenan, liman ya kira mu muka ce to mu tara kuɗi mu sayi mota. To sai Allah ya kawo mota. To muna fata in Allah ya ba mu wata motan, mu ma mu ba mu waɗansu. Ba motan shiga ba ne, ba motan ado ba ne, ba motan kasuwa ba ne. Wallahi mota ce ta bakin ciki. Duk wanda ka gan shi a cikin motar ya hau da ɓacin rai ne, kuma zai sauka da mene? Saboda haka meye wani abin ayi? Amma wajibi ne, addini ne. Majority na waɗansu da suke ta ƙoƙarin wannan abu fa, billahi azimi, su wa'inda yanzu kamar shi dakta PhD holder ne, kuma lecturer ne. Yanzu idan shi ya mutu ko kuma iyalansa wani ya mutu, zai rasa motar da zai kai makabarta? To wannan harkan ba nashi ba ne, bai ɗauka wa kansa ba, an yi ɗauka ma jama'a ne. Ubangijin Allah ya saka da alheri. Ku isar da sakonmu, muna addu'a Allah ya saka mu shi Lawal da yi mana. Kuma duk wanda ƙofa na buɗe, wanda duk zai taimaka mana ɗin ya taimaka mana, don garin tana da girma. Daga ƙarshe shi Malam Musa zai yi. A'a, ka tsaya tukuna. Don Allah ba ka tsaya tukuna, Malam Musa. Ka tambayi liman. Yawwa. Saboda haka daga ƙarshe liman zai yi mana jawabi. Liman zai mana jawabi. Idan liman ya mana jawabi, ko da yake akwai formalities, na ga kama akwai takardu, ba ku ba mu takardun ba. Yawwa, to sai ku mika ma liman takardu. Idan kuka mika ma liman takardu ya karɓa ya riƙe a hannunsa, zai yi jawabi na rufe taro, ya yi mana addu'a. Ina ganin kamar an kare zamar kenan, domin nan masallaci ne. Kun fahimci wannan maganan? Kuma masallaci ne, kar mu tsawaita, ba siyasa muke yi ba. Abin da ya sa 'yan siyasan sun shigo ne kawai. Harka ne na addini ya haɗa mu. Saboda haka liman zai karɓi takardu, in ya karɓi takardu zai yi jawabi na godiya. In ya yi jawabi na godiya, sai mu jira kuma huɗuban ran Juma'a. Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Liman, ga takaddun mota da kuma makullin mota da muka yi alkawarin za mu kawo, kuma Allah ya sa mun kawo daga wurin Distinguished Senator Lawan Yahaya Gumau. Masha Allah.
To, ai, haka ne ko?
Ai, ba wani maka kawai liman sai ka kare.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أما بعد، السلام alaikum ورحمة الله تعالى وبركاته. Alal haƙiƙa yau rana ne ta farin ciki a wajenmu. Rana ne ta farin ciki saboda wani bawan Allah ya yaye mana cikin ƙaddarawa da iko na Ubangiji hawaye da ya daɗe yana damunmu. Shine na matsala na motan ɗaukan gawa. Mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Za mu gode ma Allah awwalan. Daga nan kuma shi ma muna gode masa. Allah ta'ala ya saka masa da alheri. Allah ta'ala ya saka masa da alheri. Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Ubangiji ta'ala ya biya masa bukatunsa na duniya da na kiyama. Ubangiji ta'ala ya tabbatar da re-election. Ba haka bane ba? Kuma kowa yana da wannan. Alaisa kazalika? Yawwa, don haka ta'ala maɗaukakin sarki muke roƙo Allah ta'ala ya biya shi. Allah ta'ala ya biya shi. Mun yi murna, mun yi farin ciki. Kuma fatanmu wannan mota ɗin ta zauna a nan ta yi ta zama shekaru aru-aru ba wanda aka ɗauka daga ciki aka kai shi. Ba mu san ran yawwa. Mota ne muna santa, amma ba mu san ranar amfaninta. Ko ba haka ne? Yawwa, muna santa amma ba mu san rananta. So, to kamar yadda na faɗa, ina da muhadara. Kuma an riga an taru, za a fara ƙarfe 4 ne, na yi ta ba da uzuri har na kashe waya. Kuma jama'a suna nan a wajen. Don haka ne na gode ma kowa da kowa, kuma na gode muku, Allah ta'ala ya saka muku da alheri, kuma zan yi addu'a. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت، تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم ونتوب إليك، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Alhamdulillah. Kana daga cikin abokan injiniya da suka taho domin ba da wannan mota, me za ka ce?
So jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Har ga Allah na ji farin ciki sosai bisa wannan abin da Distinguished Senator Lawal Yahaya Kumo ya yi. A kullum akwai abin da Distinguished Senator Lawal Yahaya Kumo yakan faɗa. Yakan ce idan kuka taimake ni da wani abu na aikata aikin alkhairi, so da ni da ku za mu yi tarayya a cikin wannan aikin alkhairi. Har ga Allah na ji daɗi, na ji daɗi tun ran da na samu labarin sanata zai ba da wannan mota. A matsayina wanda na tura masa wannan huɗuba na malam, kuma ya alƙawari ce zai ba da wannan mota, na ji daɗi domin menene? Sadakatu jariya ne. Ba abin da za mu ce sai dai Ubangijin Allah ya ji kan mahaifansa, ya saka masa kuma da mafificin alkhairi. Abin da yake nema duniya da lahira, Allah Ubangiji ya bashi, Allah ya tabbatar masa da alkhairi.
Ga Malam Barade kuma shine mai anguwar riko a wannan yanki. Me za ka ce, Malam Barade, dangane da farin cikinka da wannan motar?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni Bunun gunduma, ni Bunun Yalwa, Baraden Sabon Ƙaura, wakilin riƙon wannan anguwa. Kuma wannan moto da wannan masallaci na Imam Malik ta samu, gaskiya mun yi farin ciki sosai, saboda Masallaci wata jima take tara taro sisi don a sayi wannan moto na ɗaukan gawa, sai ga shi mai girma Sanata Malam Lawal Yahaya Gumau, Alhaji Lawal Yahaya Gumau, ya kawo fi sabilillahi a wannan masallaci. Allah subhanahu wataala saka masa alheri. Kuma wa'annan kwamiti na masallaci, Allah saka masa alheri. Wanda ya dalilin wannan mota, Allah tsumbura shi a gidan aljanna tare da mu gaba ɗaya. Amin. Mun gode sai Allah sanya alheri. Amin.
Ga tsohon shugabanmu na 'yan uwa musulmi ya kashe zai ce wani abu shi ma. Me za ka bayyana dangane da farin ciki?
Cewa a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Dama mu dai ba baki ba ne a gidan sanata, kuma wannan ayyuka na alkhairi din ba yau aka saba ba. Kamar yadda mai jawabi da zai faɗa, idan kana so ka cuci sanata ma, ka zo mishi da magana addini ko kuma kula da iyaye. So wannan abun mu shaidu ne a gidan sanata, muna gani an jima ana yi kuma ana kan yi. Saboda haka ni ba dan Sabon Ƙaura ba ne, amma abokanmu da ƴan uwanmu duka suna zaune a wannan unguwa. Yau suka sanar da mu cewa ga alkhairin da mai gidanmu ya musu, saboda haka suna kiran do mu zo mara musu baya don wajen karɓan wannan abun alkhairi. Don haka muka taso muka zo muka taya su karɓan wannan abun. Saboda haka sakamakon haka muna godiya ma sanata, muna jinjina ma sanata. Ubangiji Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah ya ji kan iyayen shi, Allah ya ji kan hajiya. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Insha Allahu za mu ci gaba da bayyana ayyukanka na alkhairi, kuma in Allah yadda wannan kujera sai ka koma da yardan Allah.